Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Rijiya Gaba Dubu, littafi na biyu na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Shariff Usman ɗan karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Za mu tashi a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Marwatu ya ce, "Na tafi gidan sarki domin in yi masa albishir bisa nasarar kamo Imhal da muka yi." Ko da gama faɗin haka sai Marwatu ya juya ya umarci masu tuƙin jirgin da su juya akalar jirgin su nufi cikin gari ba tare da gardamar komai ba kuwa suka bi umarninsa. Suka juya jirgin suka kama hanya a kan ruwa. Su kuwa dakaru sai suka shigar da jarumi Imhal cikin kurkukun, suna shigewa aka mai da ƙofar gidan aka rufe, ta yi ƙara mai ƙarfi tamkar an ƙulle ƙofar birnin gaba ɗaya. Yayin da aka zo wucewa da jarumi Imhal ta ɓangaren ɗakunan fursunonin nan, suka ƙyalla ido suka hango shi, sai suka kama ihu da shewa suna yi masa tafi da jinjina saboda kasancewar shi fursuna na farko da ya taɓa samun nasarar guduwa kuma ya tsira da rayuwarsa. Ko da fursunoni suka ga an nufi ɗakin Rijiya Gaba Dubu da Imhal, sai gaba ɗayansu jikinsu ya sanyi, sai kamu da tsananin tausayinsa. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face sanin cewar duk mutumin da aka shigar da shi cikin wannan ɗaki to fa baya taɓa fitowa a raye. To jama'a, a yi mana afuwa saboda mun rasa wasu fallaye na wannan littafi a daidai nan, saboda haka za a ji mun yi tsallake mun zo wani waje. Ko da Imhal ya zo nan a zancensa, sai aljani Sautul Makadir ya bushe da dariyar mugunta a karo na biyu ya ce, "Sai ka yi ƙoƙari ka fice daga nan ɗin cikin hayyacinka yadda za ka iya buɗe idanunka ka kalli maharbi Inzanu." Ko da gama faɗin haka sai aljani Sautul Makatir ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba a cikin ɗakin. Nan fa Imhal ya ci gaba da jin tsananin zogi da raɗaɗin harbin da kunamun nan suke masa, har ya dinga jin kamar ya yanke duk waɗannan ƙurajen na jikinsa waɗanda suka ɗori ruwa, ga shi kuma a wannan lokacin yunwa da ƙishirwa sun addabe shi. Sai birgima yake yi a ƙasa yana mutsu-mutsu, kai komai rashin tausayin mutum idan ya ga Imhal a cikin wannan hali dole ya tausaya masa. Haka dai Imhal ya kasance a cikin wannan hali har sai da dare ya raba, sannan aka buɗe ƙofar ɗakin Rijiya Gaba Dubu, aka shigo aka baiwa Imhal wani irin ruwa mai tairin zafi a cikin ƙwarya. Haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce wanda yake cikin ruwa ko takobi aka miƙa masa kamawa zai yi. Domin ana miƙa wa Imhal wannan ruwa a lokacin da yake fama da ƙishi, sai kawai ya karɓi ƙwaryar ya kafa a bakinsa ya fara kwankwaɗa, duk da cewa ruwan yana ƙona masa harshe kuma yana mugun wari, sannan ba shi da daɗin ɗanɗano, shi dai kawai burinsa ya jiƙa maƙogwaronsa ya kawar da ƙishirwar da ta addabe shi. Haƙiƙa rashin sani ya fi dare duhu, inda Imhal ya san abin da zai biyo baya da ba zai sha wannan ruwan ba, gwara ya gwammace ƙishirwa ta zama ajalinsa. Domin yana gama shan ruwan da kamar daƙiƙa ɗaya sai cikinsa ya murɗe matuƙa ya kama ciwo, ya ji kamar an daddatsa hanjin cikinsa. Bai san sanda ya cire da birgima ba a ƙasa yana rusa ihu, idanunsa kuwa suka kumburo suka yi ɓulu-ɓulu kamar za su faɗo ƙasa. Ƙurajen da ke jikinsa kuwa sai suka ci gaba da tsananin zogi suna ƙara kumbura. Daga can kuma sai ƙurajen nan suka dinga fashewa da kansu suna zubar da jini gami da wani irin mugunyan ruwa mai ɗoyi. Nan take ƙurajen na gama fashewa gaba ɗaya sai ya sume. Bai sake farfaɗowa ba sai da sanyin asuba ya buga, a sannan ne aka sake buɗe ƙofar ɗakin aka kawo masa abinci loma ɗaya da ruwa makwarwa uku a cikin wani ɗan ƙaramin kofin ƙasa. Haka dai aka ci gaba da ganawa Imhal azaba kullum daga cikin azabobin da aka tanada na cikin Rijiya Gaba Dubu. Har tsawon kwana 14 ya zama cewa ya rame matuƙa, ya lalace, kuma ko'ina a jikinsa duk ciwuka ne babu kyan gani, hatta fuskarsa ma sai da ta yi muni, amma duk wannan tsananin azaba da yunwar da ake masa horo da su ba su sa ya mutu ba. A ranar kwana na 14 ne da sassafe aka buɗe ɗakin Rijiya Gaba Dubu aka fito wa jarumi Imhal a cikin matuƙar galabaice tamkar an ɗauko tsumma, domin ko kaɗan babu kuzari a jikinsa, da ƙyar ma yake iya taka sawayensa. Da yawa daga cikin fursunonin gidan ma da aka zo za a wuce da shi ta gabansu kasa shaida shi suka yi saboda yadda kamanninsa suka sauya da kuma yadda ya rame matuƙa. Ko da fursunoni suka shaida shi sai suka kamu da tsananin tausayinsa.
Har ma wasu suka zubar masa da hawaye. Nan da aka fitar da Imhal daga cikin kurkukun gaba ɗaya, aka saka shi a cikin jirgin ruwa a ɗaɗɗaure cikin sarƙoƙi, kai ka ce wani ƙaton gwaggon biri aka kamo. Kuma su ma dakaru 1000 ne suka kewaye shi a cikin jirgin ruwan don kada ya yi wani yunƙurin na guduwa. Nan take aka nufi gidan sarautar birnin Kisra da wannan jirgin ruwan. Wannan shi ne abin da ya faru da jarumi Imhal bayan ya gudu da kurkukun Darul Maut, an kamo shi an sake dawo da shi. Al'amarin shugaban dakarun kurkukun Darul Maut kuwa, wato Sadauki Marwatu, lokacin da ya ga sun dawo da jarumi Imhal kurkukun cikin nasara, sai ya tafi zuwa gidan Sarki Gurzalu yana mai tsananin farin ciki. Da isarsa gidan sarautar kuwa aka yi masa iso a wajen sarki, take sarki ya masa izini ya shiga har cikin turakarsa, inda ya iske shi tare da matarsa Muzaina a zaune a cikin farin ciki da nishaɗi suna ciye-ciye da shaye-shaye. Da isowar Malwatu kusa da kujerar da sarki suke zaune, sai ya zube ƙasa kamar zai yi masa sujada, ya kwashi gaisuwa, sannan ya ɗago kai da nufin ya yi bayani, amma sai Sarki Gurzali ya ɗaga masa hannu yana mai masa nuni da ya shiru. Sarki Gurzali ya miƙe tsaye, tako har gaban Malwatu, ya kama kafaɗunsa ya tashe shi tsaye, sannan ya dube shi fuskarsa cike da annuri ya ce, "Ya kai Malwatu, kai sani cewa a iya tsawon aikin da kake yi mini a kurkukun Darul Maut, baka taɓa yi mini aiki mai kyau ba kamar wannan na kamo jarumi Imhal. Domin inda ya sami nasarar tserewa, da ya karya alƙadarinmu gaba ɗaya, kuma da ya rusa tarihin da mahaifina ya kafa a kan kurkukun Darul Maut. Tabbas sakamakon da zai biyo bayanka shi ne mutuwa. To amma yanzu da ka sami nasarar kamo shi, na baka kyautar dinari 500,000 gami da bayi mata da maza guda 1000. Sannan kuma na baka gidan gona ta birnin Saihud." Ko da Malwatu ya ji wannan bishara, sai ya ɗimauce ya sake zubewa ƙasa yana sumbatar ƙafar sarki yana mai yin godiya. Sarki Gurzali ya bushe da dariyar murna ya ce, "Tashi ka tafi abinka ya kai Malwatu, domin ka kamo min zakin da idan ya ɓalle daga daji zai iya hallaka ni ya kawar da dukkan zuri'ata ta yanzu." Nan take Malwatu ya yi sallama da sarki ya miƙe tsaye da nufin ya juya. Sai matar Sarki Gurzali ta kirawo sunansa ya waigo, sannan ta dube shi ta ce, "Ya kai Malwatu, kai sani cewa ne maka matuƙar farin ciki matuƙa da ka sa aka kai wannan babban maƙiyi namu ɗakin rijiya gaba 1000 na kurkukun Darul Maut. Lallai a ci gaba da yi masa azabobin cikin rijiya gaba 1000 har tsawon kwanaki 14 nan kafin a tafi da shi birnin Misira, inda sarki zai kashe shi a gaban miliyoyin jama'a a lokacin gasar jarumta." Ko da Muzaina ta zo nan a zancenta, sai Malwatu ya rusuna ya ce, "An gama ya shugabata," sannan ya juya ya fice daga cikin turakar. Faruwan hakan ke da wuya sai ga wata tsaleliyar budurwa ta kunno kai cikin turakar. Haƙiƙa wannan budurwa ta cika ɗari a farin kyau, domin sau tari idan ta fito cikin gari ba ta wucewa ta bar mutane lafiya, dole sai ka ga haɗari na faruwa. Domin wanda ke kan jaki ko doki zai bangaje masu tafiya ƙasa bai sani ba, waɗanda ke ɗauke da kaya a kansu za su saki kayan su zube ba sani ba. Kai ba ma maza ba, hatta 'yan uwanta mata idan suka yi arba da ita sai ka ga sun wangame baki suna dalalar da yawu ba sani ba. Saboda tsabar kyawunta da burge su da take yi. Ba wata bace wannan budurwa face Gimbiya Lamirat, guda ɗaya jal, ya guda ɗaya jal a wajen Sarki Gurzalu. A duniya babu abin da Sarki Gurzalu yake so sama da Gimbiya Lamirat, ba don komai yake tsananin santa ba sai saboda halayenta sun zo iri ɗaya da nasa. Wato ko kaɗan Lamirat ba ta son talakawa, kuma sannan ba ta da imani da tausayi ko kaɗan. Laifi ƙanƙani bawa ko baiwa za su yi mata ta sa a gana musu azaba mai tsanani, ko kuma ta sa a sare musu hannaye. Idan ma ranta ya ɓaci sosai, da kanta za ta zare takobi ta sare musu kai. Gimbiya Lamirat ta gado mahaifinta Sarki Gurzali a tsananin mugunta da iya yaƙi, sannan tana taɓa samun tsananta gaba a kan maƙiyi, domin idan ta sa shi a gaba sai ta ga bayansa. Bisa wannan dalili ne take yi wa 'ya'yan sarakai da 'ya'yan attajirai na birnin matuƙar kwarjini, suke tsoron tunkararta da batun soyayya ko aure. Ita kanta Gimbiya Lamirat ta ɗauki alƙawarin cewa ba za ta auri wani namiji ba face wanda ya fi ta.
Ƙarfin damtse kuma ya cinye gasar jaruntaka ta nahiyar akan mahaifinta. Tunda mahaifinta dai shi ne ke riƙe da kambun gasar sama da shekaru 20, an kasa samun wanda zai karɓe wannan kambu daga hannunsa. Lokacin da Gimbiya Lamira ta shigo cikin turakar Sarki Gurzalu, ta iske shi tare da mahaifiyarta Muzaina a zaune cikin farin ciki bayan fitar Sadauki Marwatu, sai ta ƙarasa gare sa cikin tsananin murna, ta faɗa kan ƙirjin Sarki Gurzalu, ta rungume shi tana mai cewa, "Ya kai Abba na, ina mai taya ka murna da ka samu nasarar kamo wannan babban maƙiyi namu bayan ya gudu kurkukun Darul Maut. Kai sani cewa na so a ce ka ba ni dama na je har Darul Maut na kashe wannan maƙiyi namu da hannuna, domin ko sunansa ba na so na ji an ambata, bare kuma na gan shi da idanuna." Bushewa da dariya ya yi yana mai janye jikinsa daga cikin na Lamira, sannan ya tsuke bakinsa ga barin yin dariyar. Ya dube ta cikin natsuwa ya ce, "Ya ke ‘yata, rabin jikina, ki ƙara haƙuri. Daga nan zuwa ranar da za mu haɗu da wannan babban maƙiyi namu a filin gasar jarumta ta Misira, za ki ga yadda zan yi masa kisan gilla ta hanyar yi masa mugayen sare-sare da takobina. Lallai sai na daddatsa shi kamar yadda ake daddatsa nama a mahauta. Yanzu zan sanar da ku wani babban sirri wanda ba ku sani ba game da mahaifiyarki ke da mahaifiyarki. Ku sani cewa wannan jarumi Imhal wanda nake so na yi gasar kambun jarumta da shi ba wani ba ne ba face ɗan sarki marigayi Imhal na ƙasar nan, wanda na kashe shi na hau karagar mulkin nan da ƙarfin tsiya. Idan ban kashe wannan yaro yanzu ba, nan gaba sai ya kashe ni ya karɓi karagar mulkinsa. Duk da na ga wannan al'amari ne a cikin madubin tsafi na bisa bincike da na yi a jiya da daddare." Ko da Sarki Gurzali ya zo nan a zancensa, sai hankalin Gimbiya Lamirat da mahaifiyarta ya ɗugunzuma ainun, suka rasa abin da yake yi musu daɗi. Cikin alamun tsananin damuwa Lamirat ta ce, "Ai kuwa tun da haka ne, yanzun nan zan je kurkukun Darul Maut na kashe jarumi Imhal da hannuna. In ba haka ba ina cikin zulumi da fargaba, tunda an ce ka kashe makashinka kafin ya samu damar kashe ka." Ko da gama faɗin haka sai Gimbiya Lamirat ta miƙe tsaye da nufin ta fice daga cikin turakar, amma sai Sarki Gurzali ya rufe riƙo hannunta yana murmushi ya dube ta ya ce, "Haba ya ke ‘yata, ai kin sani cewa duk irin ƙiyayyarki da Imhal ba ta kai tawa ba, amma sai ga shi na yi haƙuri ina jiran lokaci ya cika wanda ya dace da zan kashe wannan yaro. Kin sani cewa da ke zan yi wannan tafiya zuwa birnin Misira, a gabanki zan kashe wannan yaro. Abin da nake so da ke shi ne lalle ki danne ƙiyayyarki ga Imhal a yayin wannan tafiya tamu. Kada ki kuskura ki sanar da shi cewa ni ne na kashe mahaifinsa da dukkan zuri'arsa, domin idan ya gano hakan, burina na kashe shi a filin gasar jarumta ba zai cika ba. Ko da Sarki Gurzali ya zo nan a zancensa, sai zuciyar Gimbiya Lamirat ta yi ɗan sanyi, ta dube shi ta ce, "Shi kenan ya kai Abba na, zan ci gaba da haƙuri har izuwa wannan rana. Amma fa ka sani cewa ba zan iya danne zuciyata ba a kan nuna wa Imhal ƙiyayya gami da cin zarafinsa da azabtar da shi kafin mu isa birnin Misira." Sarki Gurzali ya ce, "A'a, ba na son ki taɓa lafiyarsa, domin ina so ya murmure kafin mu isa can ɗin, ramar da ke jikinsa ta ɓace kuma ya samu isasshiyar lafiya, don kada mutane su gane cewar da naƙasasshe zan yi wannan gasa." Ko jin wannan batu sai Gimbiya Lamirat ta ciza yatsanta cikin tsananin takaici, domin ba haka ta so ba. Tabbas ta ci buri ta ƙara azabtar da Imhal ainun bayan wannan azaba da ya sha a rijiya gaba dubu. Wannan shi ne abin da ya faru a gidan Sarki Gurzali kafin cikar kwanaki 14 da za a fito da Imhal daga cikin kurkukun Darul Maut. Al'amarin jarumi Imhal kuwa, bayan an gama yi masa wannan azaba ta kwanaki 14 da kayan masifun da ke cikin rijiya gaba dubu, an fito da shi an kai shi gidan sarautar Sarki Gurzali a matuƙar galabaice kuma ɗaɗɗaure cikin sarƙa, sai aka watsar da shi a cikin rana ya yi ta gasuwa a cikin harabar gidan sarautar har tsawon kimanin sa'a guda. Sannan Sarki Gurzali tare da ‘yarsa Gimbiya Lamirat suka fito daga cikin gidan sarautar cikin gagarumar shigar yaƙi gami da kimtsawar tafiya. Tun daga nesa Gimbiya Lamirat ta ƙura wa jarumi Imhal idanu wanda ke kwance a ƙasa magashiya. Ya jiƙe sharƙaf da gumi yana faman nishi kamar wanda ransa zai fita. Duk da cewar Imhal ya rame matuƙa, amma surar jikinsa irin ta manyan sadaukai tana nan, kuma babu abin da ya taɓa lafiyar kyakkyawar fuskar tasa.
Ko ta yi arba da shi a karon farko, sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske, kuma ta kasa sanin dalilin haka. Yayin da Sarki Gurzali da Gimbiya Lamirat suka iso kan jarumi Imhal suka tsaya, sai Sarki Gurzali ya sa ƙafarsa ya dunguri wani ciwo da ke haƙarƙarin Imhal. Imhal ya ɗan ihu sakamakon mugun zafin da ya ji. Shi kuma Sarki Gurzali sai ya dube shi ya bushe da dariya ce, "Ya kai yaro, ka sani masu iya magana suna cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ga shi ranar yin gasarmu ta jarumta ta so kamar yadda na shaida maka." Ko da gama faɗin haka sai sarki ya kira waɗansu hadimansa ya ce, "Ku ɗauki wannan fursunan ku je ku yi masa wanka, kuma a kirawo likitana ya yi masa magani, sannan a ba shi kayan yaƙi ya sa, a zo da shi bakin ƙofar gari inda za mu yi wannan tafiya tare da shi." Ko da gama faɗin haka sai waɗannan hadimai suka caccaɓi Imhal suka tafi da shi, dakaru kimanin guda 1000 na kewaye da su don tabbatar da tsaro saboda kar Imhal ya yi yunƙurin guduwa, duk da cewar yana ɗaure cikin sarƙoƙi. Bayan an tafi da jarumi Imhal ne Sarki Gurzali ya juyo ya dubi Gimbiya Lamirat ya ce, "Amma fa kin bani mamaki, wai shin duk ina zafin zuciyar taki ya tafi ne alhalin ga babban maƙiyin namu a gabanki, amma ko dukansa baki ba bare ki masa azaba ko wulaƙancin da kike furucin za ki masa?" Ko da jin wannan batu sai Lamirat ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, "Ya kai Abba na, ka sani cewa ba na cin zalin ramamme ko naƙasasshe. Na fi son na zalunci lafiyayyen mutum wanda ko yaya na taɓa shi zai ji mugun ciwo, amma ba ragowar mutuwa ba." Ko da jin haka sai Sarki Gurzali ya bushe da dariyar farin ciki ya ce, "Da kyau 'yata, haƙiƙa barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. Lallai yanzu na gamsu cewar kin gaje ni, kuma ko a bayan raina na san za ki iya tafiyar da mulki kamar yadda nake tafiyar da shi." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Rijiya Gaba Dubu, littafi na biyu na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shirih Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku.